Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Buhari ya sauke Buratai da sauran manyan hafsoshin sojin Najeriya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da sauke manyan hafsoshin tsaron ƙasar tare da yi musu ritaya. Sanarwar da mai baiwa shugaban shawara kan harkokin watsa labarai Femi Adesina ya fitar ta ce shugaban ya maye gurbinsu da sabbin manyan hafsoshin sojin. Shugaba Buhari ya naɗa su kan muƙaman ne a shekarar 2015 bayan ya yi nasara a zaɓen karon farko. A sanarwar bayan bayyana sabbin shugabannin, Shugaba Buhari ya gode wa hafsoshin sojin masu barin gado, waɗanda ya ce sun samu gagarumar nasara a ƙoƙarinsu na samar da zaman lafiya a ƙasa, tare da yi musu fatan alheri. A wani tsokaci da BBC Hausa ta yi kan lamarin, ta bayyana cewa shin ba a makara ba kuwa? A cewarta, galibin 'yan Najeriya sun daɗe suna kokawa kan gazawar manyan hafsoshin sojin da aka kora daga aiki. 'Yan Najeriya da dama, ciki har da majalisun tarayyar ƙasar, sun yi ta kiraye-kirayen a aiwatar da sauye-sauye cikin harkokin tsaron Najeriya. Kuma kiraye-kirayen sun fi karkata ga buƙatar sallamar manyan hafsoshin tsaro saboda yadda ake fuskantar ƙaruwar ƙalubalen tsaro a ƙasar. Cikin sanarwar da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ba ta faɗi dalilin sauke hafsoshin sojin ba, amma ga 'yan Najeriya ba ya rasa nasaba da matsin lamba da kuma gazawarsu. Wani abu da za su iya cewa an makara. Matsalar 'yan fashi, masu garkuwa da mutane da satar shanu sai ƙara girma take a yankin arewa maso yammaci, baya ga kuma girman barazanar Boko Haram a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Magance matsalar tsaro na cikin manyan alƙawullan da Shugaba Buhari ya yi wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓensa na 2015. A saƙonsa na Kirsimetin 2020, Shugaba Buhari ya ce matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su sun fi ƙarfin 'yan shawarwarin da ake bazawa a gari a matsayin hanyoyin shawo kansu. Sai dai duk da hukumomi na cewa an samu nasarori a yaƙi da Boko Haram a yankin arewa maso gabas da kuma kakkaɓe 'yan bindiga masu fashin daji da satar mutane domin kuɗin fansa, har yanzu ana kai hare-hare a yankunan.